A wannan makon, tawagar mata madafa tuwo ce ta birnin Tawa ta baza kafasitinta a babban gidan bada jini da yake babbar asibitin birnin Tawa. Wannan tawaga ɗauke da mata da yawa sun zo ne domin tallafawa da jini a cikin wannan lokuta da muke ciki na matsalar rashin jini. Hajiya Amina, wadda ta kasance jagora ta wannan ƙungiyar, ta muna ƙarin bayani akan wannan zuwan nasu.
To, abin da ya kama zakwana mun taimaka ma ƙasarmu Tawa da likitocinmu da jama'a mu na nan Tawa, yaran da ba su lahiya da maza da mata masu ƙanancin jini. Shi na mun ga abin da ya kamata mu yi, shi na mu zo mu ba da tamu gudunmuwa saboda mu taimaka ma wa'annan jama'a masu rashin jini. Haraka ta ƙasa ce, abin da ya kamata ɗan ƙasa shi taimaka ma ƙasar shi ba da komi ba, ko da ƙarfin jikinka, kamar jininka naka na kana iya zuwa ka ba da taimako ma ƙasa. In kuma akwai wani abu wanda da ya zamanta za a yi amfani da kai cikin ƙasa, ya kamata ɗan ƙasa shi ne ya kamata shi ma ƙasar shi ya taimaka ma ƙasar shi da abin da ya kamata ta yi amfani da shi. Nan likitoci sun tarbe mu sosai, kuma mutane masha Allah sun yi hito sosai sun ba da shi. Ai kun gan da idanu. To, don haka muka kira da kowa, in kana da abin da zaka iya, surtout dai wanga lokaci na jini na, saboda masassarin ne da sauransu, yara ƙanana da masassara ta cije su sai ka ga jini babu. To, abin da mutum iya yi kenan, shi zo shi taimaka da ƙarfin shi da tunanin shi da kuzarin shi ya taimaka maka ƙasar tamu.
Wannan dai za mu iya cewa shine karo na farko da babbar ƙungiya irin wannan ta mata ta zo domin ba da irin wannan tallafi. Idan da dai za a samu ƙungiyoyi irin su su rinƙa ba da irin wannan tallafi, da za a samu canje-canje cikin al'amura.
Dandalin Taurari TV, sha kallo. Sha kallo.